Ko da za ka karanci ilimin tarihi a Turai, ba za su taɓa karantar da kai tarihin wannan sarkin ba. Kullum suna ta baku labarin waɗanda suka fi kowa kuɗi a faɗin duniya: Elon Musk, Bill Gates, Jeff Bezos, Mark Zuckerberg. Amma a zahirin gaskiya, mutumin da ya fi kowa kuɗi a rubutaccen tarihin wannan duniya da ya taɓa wanzuwa a doron ƙasa ba fari ba ne, ba bature ba ne, ba kuma daga yammaci yake ba. Ya kasance baƙin mutum ne, musulmi, sarki kuma daga nahiyar Afirka. Amma tsawon lokaci sun birne sunansa a cikin rairayi saboda duniya ta fi so a manta da labarinsa. Kuma a zahirin gaskiya, ko da za a haɗa jimillar dukiyar Elon Musk, Bill Gates, Jeff Bezos da Mark Zuckerberg, ba za ta taɓa kaiwa adadin abin da ya taɓa mallaka a tarihi ba. Wannan shine Mansa Musa, sarkin sarakuna a cikin mutane, hasken ƙasar Mali, mai ba da kyautar zinaren da hannu ɗaya ke kasa ɗauka sai an taru. Mutum mafi tarin dukiya a tarihin wannan duniya har zuwa wannan lokaci, wanda ya mallaki kimanin rabin zinaren da ke faɗin duniya a wancan lokaci. Bayan zinare kuma, ya kasance mamallakin ma'adanai irin su gishiri, wanda darajarsa ta zarce ta zinare a wasu yankunan a wancan zamani. Gashi mamallakin tagulla, haƙwaran giwaye, abinci, sojoji da kuma ƙarfin iko na siyasa. Tsawon lokaci kafin a fara dogayen gine-gine masu ratsa sararin samaniya, kafin ƙasar Faransa ta mallaki jami'o'i, ƙasar Mali ta kasance daula mai tarin ilimi, shari'a da kuma dukiya. Daga gabar tekun Atlantika har zuwa tafkin Chadi, Mali ta ƙunshi garuruwa da al'umma masu tsari da dokoki. Ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe masu sarrafa zinare mafi yawa da duniya ta taɓa gani, wanda wannan zinare kuma ya kasance ɗaya daga cikin abubuwan da Mansa Musa ya gada ne daga gurin iyaye da kakanni. A shekara ta 1312, a lokacin da ɗan uwansa kuma sarki Abubakar na biyu ya yi tafiya zuwa teku kuma ya ɓace bai dawo ba, Musa Kaita ya zama sarki, amma ba iya sarki kaɗai ba. Musa ya zama Mansa. Ma'anar Mansa kuwa shine shugaba wanda ya shugabanci da takobin adalci da kuma fitilar ilimi. Ya gaji zinare mai ɗimbin yawa, haka zalika ya yi gadon hikima da kuma fikira. Ya yi mulki riƙe da littafin Alkur'ani mai tsarki a hannun dama, hannun hagu kuma riƙe da kundin tunanin makomar Afirka ta Yamma. A shekara ta 1324, Musa Mansa ya yi tafiya zuwa Makka domin gudanar da aikin hajji, tafiyar da ta sake rubuta sabon tarihin duniya. Bai tafi shi kaɗai ba, mutane 60,000 ne suka raka shi. A cikinsa akwai bayi 12,000, dukkansu cikin shigar tufafi wanda aka saka shi da zinariya, ma'aikata guda 500, kowanne ɗauke da sandar zinariya, raƙuma guda 100, kowanne ɗauke da ɗaruruwan kilo na zinariya. A duk inda ya wuce yana ba da kyautar zinare mai tarin yawa, saboda ya kasance shi mutum ne mai kyauta kuma mai jin kai. A Masar, Makka, Madina duka ya bayar da wannan kyauta, wanda har sai da farashin zinare ya karye a waɗannan yankuna tsawon shekaru 10. Ganin wannan ya sanya Turawa suka sanya ƙasar Mali a cikin taswirarsu, sannan suka rubuta sunan Mansa Musa a yarensu na Latin da inkiyar Rex Mali, ma'ana sarkin zinariya. Mansa Musa bai kasance mutum mai iya arziki ba kawai, ya kasance mutum mai imani, ilimi, sannan kuma mai tarin abubuwan tunawa. A hanyar dawowarsa ya ɗauko masana masu zanen taswira ta birni da kuma gidaje, malamai masu koyarwa da dai sauransu, domin canza zubi da tsarin ƙasar Mali don ƙara ciyar da ita gaba. Ya gina masallatai, makarantu da ɗakunan karatu da bincike. Timbuktu ta zamo birnin littattafai, inda ilimi ya zamo kuɗi sannan karatu ya zamo gado. Domin wasiyar Mansa Musa ta yau da kullum ita ce: arzikin gaskiya ba shine yawan abin da ka tara ba, arzikin gaskiya shine yawan rayukan da arzikin ya amfanar. Sai dai kuma Musa ya kasance mutum mai kyauta, amma ba kowa ne ya kasance mai kyakkyawar zuciya ba. Turawa sun ga zinariya, sun ga tsarin garuruwa, sun ga ilimi da tsaro, kuma sun tambayi kansu: idan Afirka tana da wannan tarin arzikin da muka iya gani, to yaya kuma girman wanda take da shi da ba mu sani ba zai kasance? Dalilin wannan jin kai na Mansa Musa, duniya ta ga abin da bata san Afirka tana da shi ba. Boyayyen sirri ya fito fili. Turawa sun gani, sun rubuta, sannan kuma sun shirya mummunan makirci. Sai suka shigo ƙasar Mali da tsararren shiri a takarda, da fara a matsayin masu fatauci, sannan suka ɗana tarko. Daga ƙarshe suka yi wa ƙasar Mali fashi da tsakar rana. Bayan mutuwar Mansa Musa a shekara ta 1337, dukiyar ƙasar Mali sai ta zamo rauninta. Abokan gaba sai suka kusanto, sannan suka kulla makircin da ya haifar da yaƙin farar hula da rikice-rikice da dama. Suka ƙwace ƙarfin iko, sannan suka ci amanar mutanen Afirka. Zinare ya kirawo makiya, daula ta durkushe. Ƙarni bayan ƙarni, Turawa suka dinga shigowa ƙasar Mali ba don haɓaka dukiyar ta ba, sai don rufe mata baki da sace ta. Suka sace wa ƙasar Mali zinare, yarika, addini da mutane a matsayin bayi, suka bar mata gidajen yari da tarin bakin ciki. A yau za su koyar da ku akan Alexander, Churchill, Napoleon, amma ba Mansa.
Musa ba. Ba za su ba ku labarin mutumin da ya bayar da kyautar zinare ga duniya ba tare da ta mayar masa ba. Amma me yasa? Saboda labarinsa ya ƙaryata tatsuniyar cewa Afirka nahiya ce matalauciya wacce ba ta da tarihi, cewa girma da daraja daga yammaci kaɗai ya samo asali, cewa sarakunan baƙaƙen fata ba su kasance sarakunan da za a yi alfahari da su a duniya ba. Amma menene gaskiya? Mansa Musa ya kasance hamshakin mai kuɗi, mai arziki da tarin dukiyar da ka iya durƙusar da tattalin arzikin ƙasashe. Daularsa ta gina ilimin da ya ci gaba da rayuwa har bayan ransa. Sun yi ƙoƙarin goge shi a tarihi, amma sai dai kuma zinare baya yin tsatsa. Sannan ita gaskiya tana magana ko da an rufe mazirarin muryarta. Kada ku ƙidaya adadin zinaren da kuka mallaka, ku ƙidaya adadin rayukan da kuka taimaka da shi, saboda kyakkyawan suna yana yin tsawon rayuwa fiye da ɗimbin dukiya. Wannan ita ce wasiyar yau da kullum ta Sarki Mansa Musa. Amma a yanzu labarinsa ya ci gaba da rayuwa, ba a jikin kwandaloli ba, a cikin zukatan 'yan Afirkan da suka yi alƙawarin ƙin mantawa da kuma yaɗawa. Wannan ba iya tarihin Mansa Musa ba ne, wannan tambarin Afirka ne. Kada ku bari irin waɗannan labaran su ci gaba da shuɗewa a cikin rairayi. Ku yi liking, ku yaɗa shi, sannan ku danna alamar follow ko subscribe ga wannan shafi domin samun waɗansu labaran da suka birne akan Afirka. Sunana ɗan Afirka, an haife ni a Afirka kuma ina alfahari da Afirka.